Tabbatar da cewa abin ya picking. Daga nan mu tafi, ba ma sauri, domin maganar duk inda kuɗi suke, to sai an ba a hankali, an yi tsantsani a kan shi, domin mistake na kuɗi in ya tafi, gyara na da wuya. So na riga na yi maganar cewa ko da kwamiti ɗinmu ya yi nashi aikin, sai da muka ba kanmu lokuta cewa za mu yi kaza lokaci kaza, za mu yi kaza lokaci kaza, za mu yi kaza lokaci kaza, har muka kai ƙarshen lokacin da abin da ya taking off. So da yardar Ubangiji da rahama tashi da abubuwan da muka ce za mu yi, babu wanda muka yi ƙasa a gwiwa kan shi. Wannan na san yanzu yake a gaban mu gobe ba shine kulle accounts, don duk accounts ɗin gwamnati sai mu kulle su. Ta zamanta cewa ita wannan treasury single account ɗin wanda na riga na faɗi da Turanci cewa mun ɗauki bankin Polaris Bank, su ne wanda za su yi hosting ɗin wannan account, wato su ne za su riƙe mu gwamnati wani account. Amma in aka fara, duka MDAs, wato ministries, departments and agencies, za su zo da forms nasu na neman alfarmar buɗe accounts da za su riƙa aiki yau da gobe, wanda za a ba su approval, za su je su buɗe bankunan da suka zaɓa. Dokokin da ake bi na buɗe account na gwamnati suna nan, ba su canza ba. Da su kuma za a yi amfani, da su kuma za a ci gaba da aiki. A cikin bayani na, na ce gwamna na jiha ya ba mu goyon baya 100%. Albarka wannan goyon baya da ya ba mu, shi sa muka ma yi nasarar da yanzu ɗan nan da nake zaune zan iya ce ma ga inda nake. Muna amfani da, akwai Hausa ta yi Turancin na fasara da Hausa. Akwai application softwares waɗanda shi wannan manhaja ɗin da ita za a yi amfani. Akwai manhaja ta tattara haraji na jiha da na local government. Komai zai bi ta wurin. Akwai wani abu da muke kira Pay Direct, kamar gada ne, in ya tuntuɗa ta nan sai ya faɗa cikin treasury single account. Daga treasury single account ɗin, to na local government za a haska shi ne kawai, a capture records, ya wuce, ya tafi gurbin da kuɗin local government suke zuwa, joint account, which is JAC kenan. Shi kuma na state zai tsaya daga consolidated revenue account. Akwai wasu bayin Allah da suke ta sa ƙorace-ƙorace, kamar tertiary institution, makarantu kenan na gaba da secondary, da 'yan health, suna ganin kamar treasury single account ɗin za ta nakasa ayyukansu ne. Ba nakasa ayyukansu za ta yi ba. Kuɗin za su shiga, za a kama su ne domin ita jiha ta san cewa ma ga iyakar kuɗin da ta samu na revenue. Na a matsayin da muke zaune yanzu, ko wancan labarin da aka ba da cewa wai Katsina tana cikin jihohi shida da ba su iya tsaya da ƙafafunsu. A'a, record ɗin ne ba mu kama. Da muna yi yadda sauran jihohi suke, ai da ba mu cikin na shida, mu ma da muna can koli. To shine mu ma muke cewa in dai har za a kwatanta mu da wani, to bari mu je mu riga wani. Dan kana son a kwatanta ka da wani, ka riga shi. To rigar shi da za mu kenan, su wannan self-sustained MDAs ake kiransu, wanda suna generating revenue ɗinsu suna kashewa. To amma wannan lokacin kuma ya canza. Kuɗin za su shigo, hurumin za a ba su kuɗinsu duka ne ko za a ba su wani, wannan kuma yana wajen mai girma gwamna da 'yan majalisar kuma jiha. Mu wannan mun riga mun namu, to a kuma can su kuma za su yi nasu. Duk wani abu da ake buƙata na wannan treasury single account, alfarman ma'aiki, Allah cikin rahama shi ya taimake mu, ba mu ji kunya ba, yadda ya ba mu amana mun ida mai amana. Insha Allah 15 ga wata za mu yi commencing ɗin trial ɗin wannan treasury single account, insha Allah.